Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Shi nake so kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Karɓa ya Saifu ya ce, Na gode Babu Muntari, Allah ya bani abin da zan saka maka da shi. Ka yi min abin da waɗanda suka kawon duniya ma suka kasa min. Cikin fishi Babu Muntari ya ce, A'a, Saifu, kar na ƙara jin haka a bakinka. Allah ne bai ba su ikon maka ba, saboda haka ka zamo yaro mai da'a, ka ji ko? Ita kam Inna Salamatu tana cikin ɗaki tana jin su, tana mamakin irin son da mijinta yake wa Saifu. Tabbas da ana samun mutane masu zumunci irin mijinta, ta san da an zauna lafiya a ƙasar mu. Washe gari kuwa Saifu ya je ya gama komai na makarantansa. A satin ya fara zuwa makarantansa. Yana sana'arsa ta sai da rake da wanki da guga. Shi ma Bamun Tari yana sana'arsa ta gyaran keke. Daga nan kuma ya je gadi a lambun Alhaji Idris. Kwata-kwata dai Bamun Tari yanzu baya samun lokacin kansa ko kaɗan, domin baya dawowa gida sai asuba. Kuma gari yana yin haske yake tafiya kasuwa. Dan ma watan wata rana, Alhaji Idris ɗin yana masa alheri, yana bashi 'yan 500. Ga kayan miya wanda yake bashi na lambu, irin su yakuwa, alayyaho, attarugu, tumatir, kankana, yalo da sauransu. Haka baban Muntari zai dawo gida da su da yawa. Inna Salamatu kuma ta raba ko ina a sashin gidan, kowa ta kai masa. Kuma su karɓa suna zaginta. Wai ba sabon ba, an gaji da talauci, an nemi sana'a. Har Inna Hansai idan an kai mata karɓewa take yi babu ko kunya. Wata rana ma cewa take an ba su kaɗan. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Al'amura da dama sun shuɗe, domin yanzu Falak har tana tafiya. Sai dai kullum idan ta fita haraban gidan nasu, sai dai Inna Salamatu ta ji kukanta, sai ta tura Abba ya kamo hannunta ya dawo da ita. Domin kuwa matan gidan mugunta suke wa Falak, domin suna bakin ciki da Falak, domin kuwa ta fi duk yaran gidan kyau. Gata da gashi har yanke mata Inna Salamatu take yi. Ga kayan ado iri-iri wanda yayanta Saifu yake siya mata. Don kuwa har yanzu Saifu yana sana'arsa ta wanki. Sai dai yanzu ya daina sai da rake. Wannan dalilin yasa matan gidan suke bakin ciki da Falak. Don ma ba su san cewa Saifu ne yake siya mata kayan kwalliyan ba. Baba Muntari kuwa ko da wata 4 ya cika, sai cewa Alhaji zai ci gaba da aikin da yake yi domin yana jin daɗin aikinsa tunda yana samun kayan miya masu yawa kuma ya kai gidansa. Don haka ya ci gaba da aikin gadinsa. Bayan shekaru 5, a yanzu ya Saifu ya kammala digiri ɗinsa yana zama a gida, inda yake cike cikin neman aikinsa shi da Baba Muntari. Domin kuwa Baba Muntari bai zauna ba, ya shiga nema wa ya Saifu aiki ko da ƙarami ne amma ba a dace ba. Don haka mutanen gidan suka samu abin tsegumi, suna cewa za su ga amfanin da bokon zai tsinana. Haka dai rayuwa ta ci gaba da garawa. Ya Saifu kuwa yana sana'arsa ta wanki domin bai zauna jiran gwamnati ba. Ita ko Inna Hansai ko ta kansa ba ta bi. Tina ta cinye masa 50,000 ɗinsa ta fita a sabgarsa, ta ce ta yafe Muntari da Salamatu shi. Domin kuwa dukkanin 'ya'yanta mata masu kuɗi suke aura. Don haka Inna Hansai take fantamawa take jijji da kai a cikin gidan. Kuma ta ce wa autatta burin auren mai kuɗi akan cewa ita ma mai kuɗi za ta aura. Matan da Saifu zai aura kuwa ta ce sai an ganta don haɗuwarta da kuma kuɗin iyayenta. Duk da ba wata tsaye take tsena wa Saifun ba. Shi ko ya Saifu bai bai wa mahaifiyar tasa ba, yana mata ƙoƙari da biyayya iya iyawarsa. Falak kuwa ta tashi yarinya kyakkyawa mai shiga ran kowa, amma banda su Inna Hansai da makarrabanta saboda bakin ciki. Sosai Falak ta saba da yayanta Saifu domin wuni take a gurinsa a ƙofar gida ya ta siya mata kayan zaki. Domin shi kam yana ji da yarinyar sosai. Falak kuwa kaf gidan nasu babu wanda take jin daɗinsa kamar kakanta Baba Malam, sai ya Saifunta da Inna Falmata sai Baba Muntari. Amma bayan su sauran duk haushinta suke ji saboda ta fi 'ya'yansu komai. Falak kuwa tun tana 'yar shekara 3 ta iya karatun Alkur'ani, domin idan ta je gurin kakanta Baba Malam haka zai zaunar da ita yayi ta koya mata karatu. Kafin wani lokaci sosai karatu ya zauna a bakin Falak, don ko wasa take yi a wasanta karatu ne. Saɓanin sauran yaran gidan da ba sa son karatu. A yanzu haka dai Falak tana da haddan izu 5 a kanta, a yanzu haka shekarunta 6 ne.
Ba Muntari kuwa tuni ya ɗebi yaransa maza ya kai su makarantar boko. Falak ce kawai ya barta sai ta ƙara sannan ya sata. Nan fa matan gidan suka samu abin yi. Wai ai gashi Saifu ma basu ga abin da bokon ya tsayana masa ba, in ban da ƙaryan turanci da ɗaukan wanka. Bille su Abba? Saboda haka za su gani idan ita ma Falak ɗin zai kai ta bokon ko kuma a'a. Ana cikin haka kuwa wani almajirin malam, Malam Mas'ud, wanda malam ya taɓa koyar da shi a shekarun baya, ya ziyarci malam ya masa alheri da shi da su Baba Muntari. Nan su Baba Muntari suke tambayansa ko yanzu yana ina? Ya ce shi yanzu yana Lagos ne, a nan yake aiki a wani babban kamfani. Domin kuwa da ya bar wajen malam, karatun boko ya je yayi ta hanyar wani ubangidansa har ya samu aiki. Nan Baba Muntari yake bashi labarin Saifu. Ai kuwa Alhaji Mas'ud ya ce a kira masa Saifu. Nan Saifu ya zo. Alhaji Mas'ud ya masa wasu tambayoyi ya amsa masa. Nan ya ce wa Saifu ya kawo masa takardunsa zai tafi da su. Idan Saifu ya samu aiki zai tura ɗauke shi. Nan Baba Muntari ya yi masa godiya. Ai kuwa Saifu ya kawo masa takardunsa. Alhaji Mas'ud ya karɓa ya tafi. Bayan sati 2 da tafiyan Alhaji Mas'ud, ya turo aka ɗauki Saifu zuwa garin Lagos. Domin Saifu ya samu aiki. Don kuwa sun duba takardunsa sun ga sun yi kyau. Haka ya Saifu ya yi sallama da kowa ya yi shirin tafiya Lagos. Inda ya aika wa Inna Salamatu kuɗaɗe masu yawa, ya ce mata a ajiye wa Falak duk abin da ta nema a siya mata, domin kuwa ya ɓata ta da shan kayan zaƙi. Kuma har lokacin Inna Salamatu ba ta kula ya Saifu. Amma da aka kai mata kuɗin sai ta ji tausayinsa ya kama ta, sai ta yi masa addu'a a zuciyanta akan Allah ya bashi nasara. Domin kuwa Bawa Muntari ya bata labarin komai. Haka ya Saifu ya sallama da iyayensa da kakanninsa da ‘'yan uwansa maza da mata, wanda shi da ɗan aiken ne suka bi jirgi zuwa Lagos. Ba Muntari kuwa har airport ya raka su yana wa Allah godiya a zuciyarsa, domin zuwansa airport na farko kenan a rayuwarsa. Shi ma ya Saifu bai taɓa zuwa airport ba, bari har ya kai shi ga shiga jirgi. Da haka Bawa Muntari yake masa hangen nasara a tafiyar tasa. Su kuwa matan gidan suna can suna gulmar za su ga tsayen da Saifu zai dawo da shi. Shi ko Bawa Muntari sai da ya ga jirgin nasu ya tashi sannan ya bar airport ɗin. Jirgin siya Saifu yana sauka a cikin garin Lagos. Aka aiko motan kamfani da Alhaji Mas'ud yake aiki, ya ɗauke su kai tsaye cikin Afafa aka nufa da su domin a nan kamfanin yake. Tafiya mai ɗan nisa suka yi a cikin Afafa Lagos, sannan suka isa makeken kamfanin wanda ake sarrafa kayan masarufi a gurin. Shi ko ya Saifu sai kalle-kalle yake yi tun daga airport har shigowansu kamfanin. Domin shi bai taɓa zuwa Lagos ba, sunan garin kawai yake ji. A zuciyarsa kuwa cewa yi, lalle Lagos kin amsa sunanki. Lagos Saudiyan 'yan Najeriya. Allah ya sada ni da alherin da yake cikinki, sharrin da yake cikinki kuma Allah ya kare ni da duk wani ɗan uwa musulmi wanda yake cikinki ko wanda yake shirin shigowa cikinki. Ni ko na ce amin Saifu. Jagoran ya Saifu ne ya masa rakiya har ofis ɗin Alhaji Mas'ud wanda yake sama, wanda lifta ce ta kai su saman, domin kuwa benin kusan hawa 50 ne a kamfanin. Da sallama ya Saifu ya shiga ofis ɗin bayan an masa izinin shiga. Wani ƙamshi mai sanyin daɗi ne ya ratsa shi. Da fara'a Alhaji Mas'ud ya tarya Saifu yana masa sani da hanya. Shi ma ya Saifu ya ce, "Haba Alhaji, ina gajiyar? Dududu ai tafiyar bata fi minti 30 ba." Alhaji Mas'ud ya ce, "Eh, duk da haka, ga ɗaki nan ka shiga sai ka watsa ruwa. Akwai drinks da snacks a cikin fridge, sai ka ɗauka ka ci duk wanda kake so, ka huta. Idan ya so, sai ka fito mu je ofis ɗin detective domin ka amsa wasu tambayoyi wanda zai maka." Godiya ya Saifu ya masa, ya shige ɗakin da Alhaji Mas'ud ya nuna masa. A zuciyarsa kuwa yana rayawa, lalle masu kuɗin nan suna jin daɗin su. A ce ofis ɗin ma room and falo ne? Bayan ya Saifu ya yi abin da zai yi, ya fito suka nufi ofis ɗin detective shi da Alhaji Mas'ud. A can ya Saifu ya ga wata duniya. Cikin sa'a kuwa ya lashe dukkanin intabiyu wanda aka masa. Wanda a nan take suka ɗauke shi aiki, suka ba shi gida wanda zai zauna da kuma mota na zuwa aiki, har da kuɗi ₦500,000, wai ya siya wasu suturu da kuma takalma. Da yake kamfanin babban kamfani ne, suna da branch har a ƙasar waje. Shi dai ya Saifu daɗi kamar yayi yaya, sai godiya yake wa Allah a zuciyarsa da kuma Alhaji Mas'ud a fili. A Kano kuwa bayan kwana 2 da Falak ta daina ganin yayi Saifu, ta rinƙa rigima duk da Inna Salamatu tana siya mata duk abin da ya ce a siya mata da kuɗaɗen da ya bar mata. Amma haka Falak za ta yi ta birgima tana kuka tana cewa ita dai a kai ta gun ya Saifunta. Abin na Falak kamar wasa amma ya zama gaskiya, domin kuwa har da rashin lafiya ta kwanta. Ko bacci take yi sunan ya Saifu take ambata. Gashi dukkan gidan ba mai waya. Bare Inna Salamatu ta sa a kira mata ya Saifu su gaisa da shi. To shi ma yayi Saifun wayansa wanda ya taɓa siya rakani kashi ce kuma ta ɓaci. Haka ya tafi babu waya. Don haka Inna Salamatu da Baban Muntari suka ci gaba da lallashin Falak har dai ta haƙura ta daina neman sa. Sai dai kullum sai ta fita gurin aikinsa ta zauna tana raba idanu a hanya ko za ta gan shi ya bullo.
Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har Falak ta dangana, domin kullum idan ta tambayi innanta ina ya Saifunta, sai innan nata ta ce mata yana Lagos amma zai dawo. Da wannan kalaman ya sa Falak ta haƙura tana jiran dawowansa. Bayan wata 6 da tafiyan yaya Saifu, mutanen gidan suka fara tsegume, har suna cewa har yanzu babu labarin Saifu. Nan fa suka fara zuga Inna Hansai, wai kar a je a mata kuɗin tsafi da ɗanta, tana nan ta riƙe baki. Ai kuwa Inna Hansai ta fara zuba tijara, wai ita kan Muntari ya cuce ta, ya tura mata ɗanta can ƙasan arna, saboda haka idan wani abu ya samu ɗanta sai ta yi shari'a da Muntari a kotu. Ana cikin haka ne Yaya Saifu ya yo aiki har cikin gidan, kuma ya ce a hannun Baba Muntari za a ba da saƙon. Ai tun daga ƙofan gida aka kawo Inna Hansai tsegumi, wai ya Saifu ya yo aiki a mota, mai motan yana can waje yana neman Baba Muntari. Ai kuwa da hanzari Inna Hansai ta ɗau mayafinta, ta yafa ta tsallake sirkinta ta nufi ƙofan gidan. Windon motan ta leƙa ta ce, "Yallaɓai, wa kake nema?" Kallanta mutumin yayi sannan ya ce, "Hajiya, aike ne daga garin Lagos, Saifuddin Muktar ne ya aiko ni." Domin ya Saifu tun yana firamare da aka tambaye shi meye sunansa, sai ya ce sunansa Saifuddin Muntari. Domin a tunaninsa ai baban Muntari shine ya kai shi makaranta ba mahaifinsa ba. Daga baya kuma sai ya canza sunan ya koma amfani da Saifuddin Muktar domin shine ainihin sunan, Hausawa ne kawai suka bata. Cikin washe baki Inna Hansai ta ce, "Allah sarki, ai ni ce mahaifiyar Saifu, ina aikin yake?" "A'a Hajiya, ba zan baki ba, domin kuwa cewa yayi in danka saƙon nasa a hannun mahaifinsa Babu Muntari." "Zancen banza kenan, wani Muntari? Muntarin banza? Wallahi ƙarya kenan, ba zai yiwu ba, ni da haihuwa wasu da jin gajiyansa?" Cikin kumfan baki Inna Hansai ta yi ta masifa, shi ko mutumin ya tsaya tsaf yana nazarinta. Ana cikin haka Baba Lurwanu ya dawo, ya tsaya a gurin cikin ɓacin rai ya ce, "Lafiya Hansatu? Wai baki izinin fitowa kofan gida da hakke magana da wani?" "Yo malam, ɗana Saifu ne yayo aiki, ba dole na fito na amsa ba kafin 'yan sa ido su yi da aiken?" "To na ji, ki koma ciki, ko ma menene zan ji." "To malam, ai cewa yayi ba zai bawa kowa ba sai Muntari. Wai shi Saifu cewa shi za a bawa saboda ya manta mu ne iyayensa." Ƙwarai kuwa ya cika ɗan albarka. Baba Lurwanu ya faɗa. Bai rufe bakinsa ba, ba Muntari ya ƙaraso wajen. "Lafiya da yaya?" "Lafiya Muntari, ɗanka Saifu ne ya yi maka aiki." Cikin washe baki, ba Muntari ya matso jikin windon motan, yana cewa mai motar, "Allahu Akbar, sanda zuwa yaro. Ya ɗana Saifuddini yake, da fata yana cikin ƙoshin lafiya ko?" Fitowa mai motan yayi ya duka har ƙasa ya gaida Baba Muntari ya ce, "Eh baba, yana lafiya, shine ma ya aiko ni wajenka." "To shikenan yaro, mu shiga daga ciki." "A'a baba, sauri nake yi." Ita ko Inna Hansai sai wata uwar harara take aika musu. Baba Lurwanu ya yi mata wani irin mugun kallo. Ba shiri ta shige ciki. Shi ko mai motar kayan ne ya fara fitowa da su. Buhun shinkafa guda 5, taliya katan 10, fasta ɗin man gyaɗa guda 2 dogi, buhun fulawa guda 2, buhun siga guda 1, buhun madara 'yan leda, haka ma omo da sabulun wanka, katan ɗin magi da dai sauransu na kayan masarufi babu wanda babu. Sai wata leda ƙarama mai kyau an yi rafin ɗinta da gam. Baba Lurwanu da Baba Muntari riƙe baki suka yi suna mamaki. Ita ma Inna Hansai tana bayan ƙofa tana leƙe, jikinta har tsuma yake yi. Sauran matan gidan kuwa suna haraban gidan suna jiran su ga aikin da Saifu ya yo. Baba Muntari kuwa cikin mamaki ya ce, "Duk Saifu ne ya aiko da wannan kayan?" "Eh baba," mutumin ya faɗa tare da miƙa masa wannan ƙaramar ledar. Karɓa Baba Muntari yayi ya miƙa Baba Lurwanu, amma Baba Lurwanu ya ƙi karɓa. Inna Hansai kuwa tana laɓe, ji take kamar ta fito ta ƙwace ledar. Baba Muntari kuwa godiya ya mutumin ya ja motar sai ya tafi. Inda ya kira almajiran gidan ya ce su kwashi kayan su kai sashin Baba Lurwanu. Baba Lurwanu cewa yayi, "A'a Muntari, ba za a yi haka ba. Kai ne mahaifin Saifu, a kai ɓangaren ka." Baba Muntari kuwa ya ce bai yadda ba. Shi ma Baba Lurwanu ya ce bai yadda ba. Baba Muntari ya ce, "Tunda abin ya zama haka, a kai sashin Baba Malam." Hakan kuwa aka yi, inda Baba Muntari ya sa almajirai suka sake kwashe kayan suka kai shi sashin Baba Malam. Inda dukkan matan gidan da 'ya'yansu su ma suka yi sashin domin kar a yi babu su. Inna Salamatu ce kawai bata san ana yi ba. Ai kuwa Baba Lurwanu ya aika mata a kira ta. Ai kuwa ta taho ita da Falak. Ita ko kaka Saude ganin kayan arziki yasa ta rikice, sai cewa take, "Yau mai girman gwamna Shekarau ne ya ziyarci gidan namu?" Baba Lurwanu ya ce mata, "A'a iya, jikanki Saifu ne ya aiko da wannan kayan arzikin." Rike baki iya Saude ta yi ta ce, "A'a, a ina Saifu ya samu wa'innan kuɗaɗen? Ni Sa'adatu jikan Habiba." Inna Hansai kuwa cewa ta yi, "Allah dai ya yi wa ɗana arziki, ban haifi ƙashin tsiya ba. Allah na gode maka, Allah ka kawar mana da mugun ido." Ba Muntari kuwa buɗe ledar yayi, ya ciro rafa na kuɗi ‘yan naira dubu dubu 300,000.
Sai waya mai kyau guda biyu, ɗayan babba ɗayan kuma ƙarami. Sai wani akwati ƙarami kit shi ma mai kyau sosai. Sai wata doguwar farar takarda ta faɗo daga cikin kuɗaɗen. Ware takardan ba mun tari yayi, sai ga rubutun na boko ne a ciki. Gashi duk gidan babu wanda ya iya karatun boko sai na Arabiya. Ita ko Inna Hansai hannunta sai rawa yake yi domin ji take kamar ta kwamushe wa innan kuɗaɗen. Nan ba mun tari ya fara neman wanda zai karanta musu takardan. Kowa ya yi tsuru-tsuru. Ba mun tari ya ce, "Ina Abba, ai an ce ya iya karatun boko ko?" Ba mun tari ya ce, "Ahab, ai na manta da shi ma sam." Inna Hansai kuwa a zuciyanta cewa ta yi, "Ina za ka tuna da shi, kaga dukiya wanda baka taɓa gani ba a rayuwanka, matsiyaci kawai." Nan ba mun tari ya saka aka nemo Abba yayan Falak, ya zo ya fara karanta takardan kamar haka. Amincin Allah ya tabbata a gare ka bawa mun tari, da fatan kana lafiya kamar yadda nake. Ina Falak ɗita a shafa min kanta, a ce mata ya saifinta yana gaishe ta da kyau. Baba, kayan abincin nan da kayan lemuka da ruwan nan, a raba shi ga kowa da yake cikin gidan, kowa ya samu har ma da makota. Sannan ga kuɗi 300,000, ka ɗauki 100,000 ka ja jari, ka daina wannan gadin ya isa haka. 100,000 kuma ka ba wa babana da su Baba Yusufu su ma su raba. Sannan a ware 50,000 a raba wasu Umma Safiya. Sauran 50,000 ɗin kuma a ba wa Baba Malam 20,000 ya rinka siyan fura da nono. 30,000 kuma a ajiye wa matata Falak a rinka siya mata alawa. 20,000 kuma a ba wa innata 5,000. 5,000 kuma a raba wa yaran gidan. 10,000 kuma a raba wa matan malam. Akwai lasalasai su kuma a raba, a ba Inna Falmata da su Inna Salamatu. Sai ɗan ƙaramin kit ɗin nan kuma, shi kuma ɗan kunnen gwal ne, a saka wa ƙanwata Falak a kunnenta, domin kunnen nata ruwa yake yi baya son ɗan kunne. Shi ne sai tambayi wani likita ya ce a siya mata gwal. Sai wayoyi guda biyun nan, ka ɗauki ɗaya babbar ba mun tare domin mu rinƙa gaisawa. Ka nemi wani ya raka ka banki a buɗe asusu a can domin na rinƙa muku aike. Ƙaramin wayan kuma a ba Baba Malam, a koya masa yadda zai yi amfani da ita domin ina son in rinƙa magana da shi. Baba Muntari, wannan duka albashina ne na wata 5 kenan na yi hidiman da shi. Bisalam daga ɗanka Saifuddin. Goda in na Falmata ta yi ta ce, "Yau dai ga ranar boko an fara cin gajiyanta. Kai kan Baba Muntari ba kai Saifuddin boko a banza ba. Na san ma hajjin bana da kai za a yi." Inna Salamatu kuwa ta ce mata, "Haba yayi Falmata, guda a gidan malamai? Astaghfirullah. Ke dai Salamatu murna ce ta mun yawa wallahi." Inna Hansai kuwa wani doka ta sauke wa Abba a gadon bayansa tana cewa, "Ka ji man munafikin ɗa, shi ma yayi gadon munafurci? Ya zauna ya karanto ƙarya? To ko ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa. Ta yaya ma, kura da shan bugu gardi da amsan kuɗi, ai ƙarya ne wallahi. Ni na haifi ɗana, sannan a bani kaso ƙanƙani? To wallahi idan ubansa ya zama soko, ni Hansatu ba sokuwa ba ce." Oh, Inna Hansai jaraba, sai yanzu kika san da cewa kina da ɗa Saifu, to ai shi kenan. Masu sauraro duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina godiya da lokacinku da kulawanku, Allah ya saka da alkhairi, alherin Allah ya kai muku a duk inda kuke, ku huta lafiya.
It's James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila, mai haska ka ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikinsa na sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake Nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni, wai a yau ina zan sama? Jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.